Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu dai da sake dawowa a ci gaban wannan shiri na Musayar Basira tare da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Dakta, barkanmu da dawowa.
Na gode.
Muna magana akan juyin mulki na farko da aka yi. Akan wani dalili ya sa sojoji suka, duk da cewa ka kira abin azarbaɓi, amma akwai wata doka ne ko wani tsari da ya ba su dama su yi juyin mulki a kan gwamnati zaɓaɓɓiya saboda suna kallon gwamnatin ta shiga cikin, watakila in mutum ya so ya kira kwamacala a yadda su suke gani?
To, na farko dai babu wata doka ko wani tsari ko wata yarjejeniya ko kowane abu za ka kirawo shi wanda ya halatta a ƙwaci mulki da ƙarfi a kowane tsarin siyasa na duniya. Babu shi. Saboda haka juyin mulkin da aka dinga yi a ƙasashen Afirka a shekarun 1960 zuwa 1970 wasu abubuwa ne, wani abu ne da ya faru wanda ake ganin sa wato bambarakwai, wani abu da baya cikin tsarin siyasa wanda yake karɓaɓɓe a ko'ina kuma a duniya. Amma dai wasu abubuwa sun tattaru ɗin kamar yadda muka faɗa, kuma marubuta sun ƙari juna ilimi ainun game da dalilan da suka sa har aka dinga samun wannan juye-juyen mulki.
Wanda duk kowanne za mu zo a mu dube shi yanzu da shi wannan mun ji dalilinsa na farko.
Su dai abin da suka faɗa, su waɗanda suka yi a Najeriya a wannan lokacin, sun yi kuka da cewar shugabanni suna nuna ƙabilanci, sannan ba sa shinan abin da za su faɗa, suna sakin baki barkatai. Sannan sun zarge su da cewar ba su iya gudanar da mulki ba, sun kasa kawo ci gaba a ƙasa. Sannan kuma ɗan matsi da aka shiga na tattalin arziki, sun zarge su da cewar duk rashin iya mulki ne ya sa aka shiga wannan matsin tattalin arzikin. Irin waɗannan dalilan suke kawowa.
Dakta, kamar maganan haɗin kan ƙasa da kawo rarrabuwar kai da sojoji suka zargi 'yan siyasa a wannan lokacin. Haɗin kan ƙasa ginshiƙin al'amari ne a ƙasa.
Haka ne. Haka ne.
Duk wayannan abubuwan da aka lissafa ginshiƙai ne na ɗoruwar kowace irin ƙasa.
Haka ne.
Su kuma sojoji suna da alhakin kula da wanzuwar ƙasa, sai da duk abin da zai kawo wa wannan ƙasar barazana ga ɗoruwarta, to ba fa za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kakkaɓar da shi.
Haka ne.
Wannan ba zai iya zama dalili da za su iya shigowa su yi juyin mulki don su daidaita ƙasa, ƙasa ta ɗore, su waɗancan su koma gefe ba?
Ga masana kimiyyar siyasa, wato babu barazanar da tafi yin hakan. Ko da sun gano wata barazana ga haɗin kan ƙasa da ɗorewarta da komai, to abin da ifi wannan barazana shine su ƙwaci mulki da ƙarfi. Ya fi barazana a ƙasar, kuma ana ganin wato ko me za su yi inda suka ƙwaci mulkin nan da ƙarfi, to ba zai fitar da ƙasar daga halin da suka gani a ciki ba.
Amma dakta, watakila wannan nazarin na masana kimiyyar siyasa a lokacin da aka yi shi, waɗansu abubuwa sun zo daga baya sun faru wanda watakila a iya cewa da yanzu ne za a yi nazarin, watakila a samu wani sakamakon daban. Misali, kamar Siriya, yaƙe-yaƙen da ake yi, da a ce sojoji sun ƙwace mulki daga hannun shugaban ƙasar Siriya, watakila da ba a shiga wannan halin na kashe-kashe da ake kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. To amma barin sa da ci gaba, tunanin cewa zaɓarsa aka yi, ko da dai zaɓen ya inganta ko bai inganta ba, wannan ta ba shi dama shi shugaban ƙasar ya yi ta kai hare-hare na ba ji ba gani akan abin da ake cewa kan uwar uwa da wabi.
Sai wani ya ce maka ai ƙoƙarin ƙwatar gwamnatin da ƙarfi ita ta jefa Siriya halin da take ciki yanzu.
Amma da sojojin ne.
To ai su ma za ta iya yiwuwa haka ta faru garin da zarar sun kasa nasara.
To haka za ta faru.
Haka za ta iya faru.
Don haka dai babu wani dalili da malamai ku masana nazarin kimiyyar siyasa za ku halatta a je a
za a halatta cewa soja ya je a kwaci mulki.
To me ya biyo bayan juyin mulkin da aka yi na farko?
Yawwa, abin da ya biyo bayan juyin mulki shine da farko dai tukunna waɗannan su shidan da suka yi juyin mulkin, to ba su iya yin nasarar kafa gwamnati ba, sai Ironsi ya karɓa. A wani ƙaulin ana ganin rashin gogewarsu da rashin sanin makama da sauransu shi yasa suka neme shi, suka ce izo ya karɓa ya jagorance su.
Wato su ne da kansu suka neme shi.
A wani ƙaulin ba, a wani ƙaulin kuma aka ce shi ne yi musu wayo, i same su wuf suna yi, ice musu, "Ku garin ya haka ta faru? To wannan kun kusan abin da kuka ɗauko wa kanku, ba za ku iya da waɗannan 'yan siyasar ba, sai dai ku kawo ku bani dama na san yadda zan yi in sasanta al'amura, in ya so ma mulkin za ku yi sai ku yi." To dai duk wani abu ne wannan wanda yake na tattaunawa na ta ilimi, wadda kowa da irin hujjar da yake kawowa. Ala kulli halin dai, ya akai Ironsi ya zama shugaba kuma ya kame su ya ɗaure.
Su wayannan shida?
Eh, ya kame su ya ɗaure, ya nuna 'yan siyasa cewar su yi haƙuri su ɗan bashi lokaci daidaita al'amura.
Wato shi ya ɗare kujerar.
Ya ɗare kujerar.
A nan ɓangaren su wannan ya kama su ya ɗaure. Ko kuma wayannan da aka wa laifi wanda suka muku laifin an kama su.
tunda an kama Yawwa, ku yi haƙuri mu gani.
Kuma an kashe prime minister.
An kashe.
Kaga ba zancen a ce a dawo da mulki kai tsaye.
haka Eh, to saboda haka a kafin ka ce meye wannan, da i ɗare kujerar mulki ya yi wasu canje-canje wanda ya tabbatar da cewar shikenan soja ne suka karɓi mulki, an rushe jamhuriya ta farko.
To yanzu wa kenan ya yi juyin mulki, Ironsi ko waɗancan mejo mejo?
Ba gyara ake ba. Dole waɗancan mejo-mejo ne suka yi juyin mulki, amma kuma Ironsi ya ɗare ya
Amma cewa juyin mulkin Ironsi da ake yi wannan kuskure ne, ba shi ya juyin mulki ba.
Ba shi juyin mulki ba, amma saboda shi ya zama shugaban ƙasa sai ake Danganta masa juyin mulkin, amma bai san sanda suka yi juyin mulki ba a dukkan rahotannin da aka aka rawaito.
sai ake danganta masa. To waɗanne canje-canje ne ya yi waɗanda suke gwada cewa yanzu fa mulkin soja ya kan kama?
Yawwa, ya kafa gwamnati sosai, ya kafa ministocinsa, ya yi naɗe-naɗe, ya yi sauke-sauke, ya yi wasu abubuwa, wato waɗanda suke duk inda aka juyin mulki za a iya yin su.
Ko duk inda aka yi canjin gwamnati ana iya yin su.
ka juyin gwamnati. Yawwa, eh, ana iya yin su. Ya yi duk waɗannan abubuwa wanda shi ma da gaske ne cewar da nufin kishin ƙasa a'a, kuskure i gamu da shi, wani kacibis ne, amma dai ya tafka kurakurai waɗanda suka janwo ba da daɗewa ba shi ma aka yi masa juyin mulki a junansa a sojoji.
Kafin a masa juyin mulki, waɗancan mejo guda shida da ya ɗaure, an sake su daga baya?
Na'am. Na'am. A'a, an yi ta kai ruwa rana, 'yan siyasa suna son lallai hukunta su, ana ganin cewa tun da iyaka to wato ɓoye su ma'i ba.
Kuma ka san ɗan siyasa.
Eh.
Wato sai ce ya ma ɓoye su kenan, ya ba su mafaka.
Ɓoye su yi mafaka tun da bai hukunta su ba.
Maimakon ya hukunta su. Da sai a kawo su kotu a musu hukunci, abin da hukunci ya kama.
Musu court martial.
To duk ba a yi wannan ba.
Ba a yi ba. Saboda haka marubuta sun yi bayanansu gwargwadon abin da ya faru. Waɗansu suna ganin daga baya ya kashe su, waɗansu suna ganin a haka suka mutu a kurkuku. Amma dai akwai ɗaya da irayu har ma ya rubuta littafi a kan wannan juyin mulkin, shine wannan Bayaraben guda ɗaya tilo a cikinsu.
Ya rubuta littafi yana cewa "Why We Struck".
Kuma shi ba a sami labarin
dalilan da isa muka yi wannan
aka kai farmakin Kuma shi ba a faɗi yadda aka yi ya fito ba shi?
wannan juyin mulkin. A duba an farfaɗa, amma yawwa Abubuwa ne da
abubuwa ne dai maganganu da marubuta suka yi. To shi Ironsi haka ne.
sai su ɗauke mu Daga gwadabanmu.
Shi Ironsi, shi kuma me yayi aka masa juyin mulki?
Shi kuma na farko dai kaga sun zarge shi da cewar ya ƙi ya hukunta su Nzeogwu.
Su waye suka yi zargin?
'Yan siyasa. Na biyu, ya yi abubuwa waɗanda suka fito da ƙabilanci ƙarara, alhali 'yan waɗanda suka juyin mulkin nan sun zargi 'yan siyasa da yin ƙabilanci a ɗaya daga cikin dalilan da isa suka tunkuɗe su. To shi kuma ya fito da ƙabilanci ƙarara. Alal misali, duk waɗanda i zaɓa a sojoji iwa ƙarin mulki, ƙarin matsayi, sai zama da 'yan ƙabilarsa ne na Ibo. Duk waɗanda i sauke daga wani matsayi, sai zama na ba ɗan ƙabilarsu ko ɗaya. Daga ɗan arewa sai Bayarabe aka sauke. Ka fahimta? Sannan kuma ya zo ce wannan tsarin na federaliya wanda ake tafiya a kai ya rushe shi, ya dawo da tsari tsantsa irin na Ingila, wanda ƙasashe da suke da ƙabila ɗaya, addini ɗaya, al'ada ɗaya, alƙibla ɗaya suke yin irinsa. Sai ce ya dawo da shi.
Wanda kuma bai dace da tsarin Najeriya ba.
wanda bai dace bai dace da ƙasar Ba, bai dace da tsarin, musamman kuma yanda inda da gaske ne haka ne, sai ya zamana ba wani ɗan ƙabilar Ibo da i baiwa mukami, duk ya bai sauran don in nuna ƙasar ɗaya ce.
Kuma kaga ya nuna kabilanci.
Amma sai ya zamana a saɓanin haka.
Ka ɗan fara mana bayani bambancin demokaradiyya da mulkin kama karya, amma dai ko da dai za a mana bayanin nan gaba, abin da ya yi din ba demokaradiyya ba ce.
A daman tun da mulkin soja ne, ina za a yi maganar demokradiyya? Ai mulkin ai Mulkin soja daman babu maganar demokradiyya, kama karya ce.
Wato kawai kama karya ne.
Tunda abu na farko tukun a ce maka tsarin mulki wanda shine ginshikin demokradiyya an rusa shi, saboda haka yanzu mulki ya dawo hannun Kware kuwa, daga yanzu kawai wanda ya sake magana tsarin mulki, duk wani yanci da tsarin mulki ya baka an karɓe shi, soja ya karɓe, sai abin da ya ce.
Da ya hau ya rusa tsarin mulki.
Ai babu magana kuma demokradiyya.
To waɗannan kurakuran su ya yi shi.
Yawwa, a kowane soja dole ne in ya kwaci mulki ya ce ya rushe, saboda ai tsarin mulki ya haramta karɓar mulki ta ƙarfi.
To in ya rushe
Soja kuma da ƙarfi yake karɓar mulki. Don haka kuma tsarin mulki ya ta shimfiɗa wasu sharuɗa na gudanar da mulki wanda soja ba zai bi su ba. Don haka mataki na farko a ce an dakatar da tsarin mulkin, yanzu sai abin da soja ya ce shine tsarin mulki.
Wannan dakatarwar ko ta halatta ko bata halatta ba, shi da ya yi.
Ya rushe. Daman Babu zancen halacci a tare abin da su. To kaga an yi wannan. Don haka waɗannan matakai da i dinga ɗauka, wanda duk motsi sai kaga alamar kamar so ike yi ya mutsike duk wasu ƙabilu na Najeriya Sai tasa kaɗai.
sai tasa.
To wannan ta sa su a karan kansu a sojojin suka ga ba za ta yi a bar wannan ba. Zai shikenan suka tsara wani juyin mulkin, shi ma suka kashe shi, suka ɗora wani.
Amma wannan karan
Wanda wannan wani shine Yakubu Gowon.
To wannan karan tunda dan arewa ne ya hau, yan arewa ne suka yi juyin mulkin?
Da yanzu za a iya cewa sojojin Najeriya ne suka yi, saboda su wannan karan a cikinsu akwai 'yan arewa, akwai 'yan yamma, akwai 'yan gabas. Saboda haka illa dai iyaka sun ga dole ne a fitar da wani tsari wanda ike zai zamana wato da kudu da arewa sun karɓe shi. Don haka sai suka auna suka ga na ɗaya ga wannan a cikinsu A shekarunsu a lokacin da suke ya girme su, sannan a matsayin sojan ya girme su, sannan kuma gashi ɗan arewa ne, sannan gashi Kirista ne. Saboda haka suke ganin masalaha su ba shi shugabanci.
Amma da shi aka tsara juyin mulkin?
Ɗan arewa zai karɓe shi a matsayin ba da shi Ba da shi aka tsara ba.
Ɗan arewa. Shi ma ba shi yayi ba.
Shi ma ba shi yi ba. Saboda haka su Murtala ne suka yi ku.
Murtala a lokacin kuma ya kai matsayin janar shi?
A ba, ina fa, bai kai ba. Ai har sanda ma i zama shugaban ƙasa, Lieutenant General yake. Lieutenant Colonel, Lieutenant Colonel yake.
Lieutenant
To.
Saboda haka shi an kawo Yakubu Gowon saboda ganin ɗan arewa zai karɓe shi a matsayin ɗan arewa.
Sai ɗan Arewa, ɗan kudu zai karɓe shi a matsayinsa na Kirista.
Haka.
Eh, to kaji dalili. Su kuma sojoji za su karɓe shi a matsayinsa na babba a cikin sojoji a wannan lokacin. To kaji yadda suka yi lissafin, suka bashi, ya karɓa, aka sake kafa gwamnatin soja gadan-gadan.
Kuma dama babu wani kundin tsarin mulki a lokacin da Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa, tunda wancan ma soja ne sun dakatar da.
Yawwa, eh, tun da sun zo sun yi ku, ai sun rushe tsarin mulki. Ironsi a matsayinsa na soja ya karɓi gwamnati, ya kafa gwamnatin soja ne, babu tsarin mulki. Saboda haka dan ka sauke shi yanzu, soja ne iwa soja ku, ba soja ne iwa 'yan siyasa ba, balle a sake magana tsarin mulki.
Sai 'yan dokokinsu da suke yi wanda su ma da za a iya barar da su.
Majalisar. Eh.
Haka ne.
Daman da an rushe majalisar da take yin dokokin, ita ce Supreme Military Council, ai shikenan an rushe abin nan ko?
An rushe. Haka ne.
To saboda
Amma shi da ya hau ya gyara kurakuran da ake gudu, shi Yakubu Gowon?
To, ya ɗauki matakai da ike ganin na gyara ne gwargwadon iko. Amma kafin nan wataƙila, kafin a farga, wato an riga an sami wato ɓangaren Inyamurai sun ja daga, sun ƙi yadda da shugabancinsa, musamman duk wani wanda yake biyayya ga Ojukwu.
Sojoji kenan?
A sojoji.
A cikin sojojin aka samu waɗanda suka masa tawaye.
Cikin sojojin. Eh. Suka ga su ba su yadda da shugabancinsu ba.
Kuma suna nan a aikin soja?
Suna nan a aikin soja. Saboda haka Ojukwu shine shugabansu. Sai suka ce dan me za a naɗa Gowon bayan Ojukwu shine gaba da shi a aikin soja? A duk wani ƙoƙari a nuna musu sauran masalahar cewa ba wannan kaɗai aka kalla ba, akwai sauran masalaha da aka kalla.
Shi Ojukwu yana gaba da Yakubu Gowon.
Ya ƙi ji. Yana gaba da Yakubu Gowon.
Sai ya ƙi mubaya'a.
Sai ki mubaya'a. Saboda haka suka yi aka yi ta rikita rikita, ana ta ƙoƙarin a shawo kansa. Shi kuma kawai ya ja ɓangare guda, ya kafa kamar ya zama kamar shine premier.
Nasa ɓangaren na sojoji.
Wannan ɓangaren, eh, gaba ɗaya ma ɓangaren Inyamura. Saboda haka yake tafi da gwamnatinsa, ba ruwansa da gwamnatin tarayya. A kwana a tashi ya fara hana duk wani ma'aikacin gwamnatin tarayya shiga ƙasar Inyamurai. A kwana a tashi ya fara kora duk wani wanda ba Inyamuri ba daga ɓangaren Inyamurai, yankin Inyamurai ya fara korarsu. To, da abin fa'i yawa, sai aka ga babu sarki sai Allah, babu yadda za a yi banda a yi ƙoƙarin a tsaye da shi da ƙarfi. Ana don haka gwamnatin tarayya ta far masa da ƙarfi. Shi kuma ɗan wannan lokacin da aka ɗauka ana rarrashinsa, ya yi ƙoƙari ya ƙulle-ƙulle, ya nemo ƙawance da ƙasashen wasu daga cikin ƙasashen waje, ya tara makamai, ya hori sojoji. Ana zuwa za a yi abin nan, sai aka tadda turjiya mai yawa.
Ashe ya shirya.
Shikenan sai yaƙin basasa ya ɓarke a 1967.
Wato a yaƙin basasa,
Eh.
shi Ojukwu shi aka fara kaiwa farmaki.
Dole.
Shi kuma sai tirji.
Eh, saboda to ai ya ja ya kaman ya ƙirƙiri jiha.
Wanda kuma gwamnati a cikin wata ƙasa.
Kamar ya ƙirƙiri ƙasa A cikin wata ƙasar.
Kasan kuma gwamnati ba ta yarda da wannan.
Babu wata gwamnati a duniya da za ta yarda.
Ba wani mutum da zai zama shi ma hukuma ne mai zama kansa, kuma gwamnati ta zuba ido tana kallon sa.
A cikin, yawwa, a cikin ƙasa. Babu.
Babu. To dole aka je tsai da shi. Garin tsai da shi isa i buɗe yaƙi gadan-gadan.
Amma ita gwamnati a lokacin nan ba ta da jami'ai irin masu zuwa su ɗan leƙo mata bayanai su san halin da ake ciki?
Da ana da su. Na yi maka bayanin a hankali ya fara korar jami'ar gwamnati daga wannan yanki.
Da haka yana abubuwansa ba a sani ba.
Ana sani ma tunda
An san yana shigo da makamai dama?
Wa wajen shigo da makamai ba lallai a sani ba, tunda yake ya kori duk wanda isan cewar zai zame masa matsala, ya kore shi daga ɓangaren.
Eh.
Ya shigo da makamansa.
Ita kuma gwamnati ba ta shiryawa hakan ba tunda ba ta san hakan zai faru ba.
Ba a shirya ba, a sani ba, ba a shiryawa haka ba. Saboda haka yaƙi ya ɓarke na basasa. To shine wannan yaƙin civil war ɗin da ake faɗa, wanda ya ɗauki kimanin shekaru 3 ana tafka shi. To daga cikin matakai shine yanzu za a yi bayanin tambayar ka na cewar wadda matakai Gowon ya ɗauka na magance wannan matsaloli.
Na'am.
Daga cikin matakai na farko-farko da Gowon ya ɗauka shine na ƙirƙirar jihohi a Najeriya. Sai ya wato aka ce 'yan siyasa suka ba shi shawara cewar in yana son a ci ƙarfin wannan tirjiyar da Ojukwu yake yi, a ƙirƙiri jihohi. Ƙananan ƙabilun da suke tsakiyar Inyamurai, inda aka ba su jihohin kansu, to za su fita daga rigimar, za su dawo wasu ɓangaren tarayya.
Za su kaga ba su ba inyamurai.
Shikenan sai zama na Inyamurai kaɗai ba su da ƙarfin da za su iya yaƙan Najeriya. Shikenan sai kuwa ƙirƙiri jihohi. Shi ya sa ma na ɗan rubuto su ga waɗanda watakila ko suka manta ko kuma matasa ne ba su samu labarin ba, ba su karanta ba.
Ba a bi ta kan tarihin ba.
Eh, wato Gowon jihohi 12 ya ƙirƙira a wannan shekara ta 1967. Akwai wadda ake kira North West, wato arewa maso yamma, wadda sharkwatarta take Sokoto.
To. Ita sunan jihar ita ce Arewa maso Yamma.
Akwai North yauwa, eh, jihar arewa maso yamma.
Sunanta kenan. Ba Sokoto ba, jihar Sokoto ba.
Babbar ba jihar Sokoto ba.
Na'am.
Jihar arewa maso yamma, a turance North Western State, capital Sokoto.
Na'am.
Sai jihar arewa ta tsakiya, wato North Central State, wacce take da sharkwata a Kaduna.
Na'am.
Sai North Eastern State, wato arewa maso gabas, jihar arewa maso gabas, wadda sharkwatarta take Maiduguri.
Na'am.
Sai jihar Kano, wacce sharkwatarta take garin Kano, birnin Kano, sunanta Kano State.
Ita dama sunanta Kano. Ashe tsohuwar jiha ce.
Yauwa, eh, tsohuwar jiha ce, tana cikin rukunin jihohin farko. Daga nan sai Benue Plateau State, wacce sharkwatarta take Jos. Daga nan sai South Western State, wato kudu maso yamma, ɓangaren Yarabawa kenan, wacce sharkwatarta take Ibadan.
Na'am.
Daga nan sai Lagos State, wacce sharkwatarta take garin Lagos. Daga nan sai Midwestern State, wadda sharkwatarta take Benin State, Midwestern wato yamma ta tsakiya. Daga nan sai East Central State, wato jihar gabas ta tsakiya, wacce sharkwatarta take Enugu. Daga nan sai Kwara State, wacce sharkwatarta take Ilorin. Daga nan sai Rivers State, wacce sharkwatarta take Port Harcourt. Sai cikon sha biyun su South Eastern State, wato jihar yamma maso gabas, wacce sharkwatarta take Calabar.
Na'am.
To kuma wato fikirar da ta sa aka yi ba da wannan shawara sai ta tabbata. Sai zamana ana yin hakan, sai wannan nan duk jihar da aka baiwa jiha a wannan yankin sai suka ce su ba sa buƙatar wannan wata rigima kuma da gwamnatin tarayya.
Tunda sun samu ci gaba.
Suna ganin sun ci gaba ya zo musu, saboda haka ba sa buƙatar wata rigima. To wannan ya raunana Ojukwu kuma ya taimaka wajen wato kawo ƙarshen yaƙin basasar cikin sauƙi.
Na'am.
Amma ƙari akan haka shine wato matakai da shi Gowon ya ɗauka na ƙoƙarin ɗinke ƙasa. Kamar yanzu alal misali hidimar Ƙasa da aka ƙirƙiro Na waɗanda suka gama jami'a, NYSC.
NYSC. A wancan lokacin kuma ba iya jami'a ba ne ko?
Eh, hadda NCE. Da duk wanda yi jami'a da ko NCE, wato makarantar horon malamai, to zai je yi bautar ƙasa na shekara ɗaya. Za a kai shi wata jihar da ba tasu ba saboda yau wannan ƙurji da aka Yauwa, a warkar da shi.
Wato saboda wannan ƙurji da aka yi a warkar da shi. Ita ce manufar wannan tsari na yin bautar ƙasa ko hidimar ƙasa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ko kuma ma tun kafin ta, za ka iya cewa wato tsare-tsare da gwamnatin Gowon ta fitar na bayan an gama yaƙi, inda abin da aka fi sabawa a duniya shine in aka yi yaƙi aka gama, to wanda aka galaba a kansa za a sa masa wata tara ko wani horo na janwo yaƙin da aka yi asara. To sai Gowon ya ce kawai shi kenan a yafe, babu zancen wane ne i nasara, wane ne i kasa.
Duk da ya ci ƙarfin Ojukwu da jama'arsa.
Da an ci An ci ƙarfinsu.
To sai kuma aka ce to an yafe masa dan dai a zo a zama ɗaya.
Saranda suka yi. Eh, duk da cewa sun yi saranda ba don Allah ba, dan an fi ƙarfinsu.
Ka san Bahaushe ya ce kowa ya tuba don wuya ba lada.
Yawwa.
Eh, amma shi duk da hakan sai ce an yafe.
sai ce to a zo An yafe, kuma ma a ga lada ma shine za a sake gina muku guraren da aka lallata muku a lokacin yaƙi. Sannan kuma duk wanda ibar wata jiha a Najeriya ya koma ƙasar Inyamurai saboda gudun yaƙi, yanzu ya koma wasa duk jihar da yake so a Najeriya, ya je yi zamansa, ya ci gaba da kasuwancinsa. To wannan shi ma wani abu ne da ake tuna.
Wato Gowon ya yi ƙoƙari wajen haɗin kan ƙasa.
Ya yi gwargwadon iko. To haka kuma wajen wato jagorantar ƙasashen Afirka wajen duk wani abu da ake buƙata a yi, da kuma ƙoƙarin samar da haɗin kai ƙasashen yankin Afirka, wato maso yamma, wato West Africa, ECOWAS ɗin nan da kake ji an yi an ƙirƙira duk lokacin sa ne. So ya yi abubuwa, sannan kuma a ƙoƙarin gina ƙasar kanta, buɗe jami'o'i, yin tituna, samar da wutan lantarki, samar da ruwan famfo, ƙawata birane, duk an yi ƙoƙari gwargwadon iko.
To
Amma kafin ka ce mun to ya aka kuma muke mu a ɗaliban kimiyyar siyasa ba ma son mulkin soja, barin baka ansa tun yanzu ma.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwa da ga masana kimiyyar siyasa, wato na farko, a yawa ba su kai yadda ake buƙata ba. Idan dukiyar da isamu, dukiyar da isamu, sai ake ganin da 'yan siyasa ne za su yi ninkin ba ninkin abin da da suka yi.
Wato dakta, Idan 'yan siyasa sun tsaya, wato akwai dalilai da yawa na san da za ka bayar, amma lokaci ya harare mu.
To.
Saboda haka masu sauraro, sai a biyo mu bashin ci gaban wannan tattaunawar. Dr. Dukawa, muna godiya ƙwarai da gaske da aka samu halarta wannan shiri.
To ni ma na gode, Allah ya sada mu da alheri.
To masu sauraro mu da kallo, mu haɗu da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.